Tuna da wannan ni'iman mana, la'allakum tashkuruna, in kuka tuna sai ku gode wa Allah. Jama'ar musulmi, da mun samu kanmu 'yan kaɗan ne, haka tarihin musuluncin ya fara, kamar yadda hadisi ya zo sahihi a cikin Sunan Abi Dauda da Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba. Musulunci ya fara bako kuma musulunci zai kare yana bako. Abin mamaki, wannan hadisi da sha'awa ya gaskata a kanmu. Zaka je ka samu ahli sunna a gida shi ɗaya ne rak, amma kuma ya gallabi kowa a gidan. Zaka je ka samu ahli sunna ƙwaya ɗaya ne a anguwa ko a ƙauye, amma da malaman ƙauyen da sarakunan ƙauyen gaba ɗaya tsoron shi suke yi. Zaka samu masallacin ahli sunna a jiha ƙwaya ɗaya ne, amma masallacin ya gallabi kowa, labari ya isa ko'ina. Me yasa? Saboda lokacin ahli sunna sun rungumi Allah, sun yi wa Allah maraba a cikin zuciyarsu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya marabce su, suka karɓi Allah, sai Allah ya karɓe su. Jama'a, muna gaya muku alkawarin Allah baya gushewa. Ku dawo ku sake rungumar Allah, ku dawo ku karɓi abin da manzon Allah ya ce, mutuncinku zai dawo, ƙarfinku zai dawo. Domin dama Allah yana ƙarfafar musulmi ne da bin sunna, kamar yadda yake cewa in tansurullaha yansurkum, in kuka taimakawa Allah sai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma ya tabbatar da digadiganku akan me? Akan bin addini. Ya tabbatar da digadiganku akan me? Akan duk abin da kuka tasa a gaba sai kun yi nasara. A yanzu ahli sunna suka fara ginin masallaci sai jikinsu ya sanyi, sai su ce ba za su iya ba, sai su koma wurin alhazai yan ɗariƙa suna neman taimako. Don hakan aka gina masallacin sai zama ba shi da tasiri. A dafa sai ka samu ahli sunna ƙwaya uku a ƙauye sai su gina masallaci. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, taimakawa Allah shine zai sa Allah ya taimake ku, yarda da Allah shine zai sa Allah ya yarda da ku, sannan runguma Allah shine zai sa Allah ya rungume ku. Ku ji ayan nan da kyau jama'a, cewa yake wazkuru iz antum qalilun, ku tuna sadda kuke yan kaɗan, yan hikkon nana, mustad'afuna fil ardi, kuna da rauni a bayan ƙasa kuma an raunatar da ku, ma'ana ku masu rauni ne. Sannan an yi amfani da ƙarfi na ilimi an raunatar da ku, an yi amfani da ƙarfin mulki an raunatar da ku. Jama'a, kun tuna lokacin da za mu sa wa'azin jiha ko ƙasa a ce za a yi wa'azi, ahlus sunna za su zo. Sarkin gargajiya ya ce bai yadda ba, kwamishinan 'yan sanda ya ce bai yadda ba, gwamna ya ce bai yadda ba, shehunai su ce ba su yadda ba, almajirai a ba su wuƙaƙe da almakusa su je su datsa waya, amma sai an yi wa'azin. Haka ne? Sai kuma Allah ya ɗaukaka gaskiya kuma sai ta bayyana. Amma a yanzu fa zai iya zama kwamishinan 'yan sandan ma cikinmu yake, gwamnan ma zai iya zama cikinmu yake, wane da wanan ma dun namu ne. Amma saboda ba a rungumi Allah ba, sai ku gan aka je za a yi wa'azin, wa'azin bai da tasirin da yake da shi a da. Wallahi tallahi jama'a, ba ƙaramar asara ce a ce an juya wa manzon Allah baya ba, kuma har Allah ya mana yaƙin maimai, shine ya yi mana abin da muka yi wa manzon shi. Mu juya wa manzon shi baya, shi ma sai ya juya mana baya. Yana juya mana baya, dama duk inda ake ku kiyaye, 'yan bid'a sun fi ahli sunna tattali, ku kiyaye. Kafirai sun fi musulmi tattali, amma wane tattali ne ahli sunna musulmi suke da shi? Shine tattalin imani da biyayya. Wannan tattalin sai sa Allah ya tattalo musu mala'iku sai su taimake su. Yakin Badar ai ba nesa ba ne, yana cikin Alqur'ani. Yakin Badar shine kyakkyawan misali. Kwari da baka ƙwaya nawa ne? Musulmi nawa ne ma suka yi karin kumallo? Wasu ba su karya ba, annabi zai kwankwasa musu ƙofa, ku fito, su ce ina, sai ce mu haɗu a Badar. Lafiya? A ce ga kafirai can aje. Waɗannan kafiran sun yi shiri da tattali da makaman ƙare dangi, amma da aka je aka rugurguza ƙarfinsu, aka tarwatsa al'amarinsu, tun daga wannan lokaci musulunci ya samu ɗaukaka. Don haka imani ne. Kullum ahli sunna za su ce ai suwana suna da kuɗi, gwamnati tana ba su kaza, gwamnatocin ƙasashen waje, haka ake tintini, sun fi mu yawa, suna da kaza, suna da kaza. To ku kuma a sadda kuke faɗin haka, Kun kasa gane cewa duk duniya babu wanda zai ɗibi kuɗi ya baku, babu wanda zai baku makami, ba wanda zai ƙarfafe ku, sai wa? Sai Allah. To sai ya ce ga sharaɗi, kuna son ya taimake ku? Eh, to ku riƙe manzon shi sallallahu alaihi wasallam, ku yi aiki da sunnar shi. Sai kuka ƙi, kuna ƙi, shi kenan sai juya muku baya. To kaga in ya juya muku baya, dama ku ne kaɗan, ku ne ba ku da tattali, ku ne ba ku da ƙarfi, an fi ku kaza, an fi ku kaza, in aka zo sai a rugu-rugu da ku. Saboda haka Ahlus sunna, ku dawo cikin taitayin ku, ku yi aiki da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aya ta zo, ka a lankwasa ta, ka a bankara ta, a batta ta shigo a miƙe, ta yi aiki a cikin jiki da zuciya, ta fita lafiya, ta koma ƙur'anin da ta taho. Ina fatar an gane. To a nan sai Allah Maɗaukakin sarki yake wani albishir, yake cewa da Allah ɗin maɗaukakin sarki kuka rungume shi, ya rungume ku, sai ya ƙarfafe ku da nasara, sannan ya azurta ku da daɗaɗan abubuwa. Allah ya muku haka ne don ku gode. Ya Allah, mun gode. Ya Allah, mun yi maka alkawarin biyayyan manzanka, ba za mu saba mishi ba kuma ba za mu bashi baya ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
To ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya cike waɗannan umarni da sake kiranmu da sunanmu na imani. Yace ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula. Ya ku mu'mine, kakku ci amanar Allah da manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jama'a gargaɗi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake wa muminai, kar su ci amanar Allah, kar su ci amanar manzon Allah. Ba don komai ba saboda an taɓa kwatawa Allah. Yahudu sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzon Allah. Siffofin da kuka ga Allah ya siffanta mu da rauni da danniya da aka yi mana, haka Banu Isra'ila suke jama'a. Yanka su ake, mai da su bayi ake da kwarakwarai da kuyangu. Amma da Allah ya turo ɗaya daga cikinsu ya ce su bi shi, Allah Maɗaukakin sarki zai kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su ko bai kuɓutar da su ba? Ya kuɓutar da su. Amma sakamakon farko da za su yi wa Allah sai suka yi mishi godiyar mayu, ita ce uridu hayatahu wa yuridu mauti. Ni na so wa rayu, yana rayuwa shi kuma sai ya ƙoƙarin kashe ni. Ita ce godiyar mayu. Ka ga maye yana cikin haɗari ka cire shi, kana cire shi kuma sai ya cinye ka, ya yi maka godiya kenan. Wannan godiyar mayu da Bani Isra'ila suka yi wa Allah a karan farko bayan ya sauke su a yanayi mafi daɗin zama, shine zama ba a cikin ainihin wato ciyawa mai haɗari ba, ba a ƙasa tsandauri mai haɗari ba, a rairayin yashi mai laushi mai sanyi, sai kuma ya sauke musu ainihin jido, ya kashe kaifin zafin rana, ya bar ranar da ɗuminta yadda za su amfana su haskaka. Abinci kuma aka kawo musu abinci kwatankwacin abincin aljanna, aka kawo musu ruwa gyararren ruwa wanda ke ɓuɓɓugowa daga cikin yashi. Amma da suka tashi wa Allah godiya sai suka ce Allah ya wulaƙanta su, Allah ya ci zarafinsu, don me zai zo ya aje su a wannan tsibiri? Don me za a ba su nama suna ci da darba da zuma da ruwan sanyi? Su abin da suke so su rinka ci dankali da makani da walahan da gwaza. Wannan wulaƙanci da cin amana da suka yi wa Allah, Allah bai ji daɗi ba, ya kwaɓe su suka ƙi kwaɓuwa. Aka tafi karɓo umarnin Allah, aka haɗa su da wakilin Allah, manzo daga cikin manzannin Allah, Annabi Haruna, suka sake cin amanar Allah a nan. Suka koma suka zama 'yan mandiri, suka koma suna kiɗan mandiri, suna rawan mandiri, suka koma suka zama 'yan banjo suna rawar disco. Wannan cin amanar Allah ne. Da aka dawo da saƙon Allah aka karanta musu, sai suka ce wannan saƙon ya yi nauyi, ba za su iya ɗauka ba. Aka ɗibi masu hankalin cikinsu aka tafi su je su tuba wurin Allah, su jiyo saƙon Allah, su ji maganar Allah don su zo su karantar da mutanensu.
Da suka je, me suka ce wa manzon Allah a wannan lokaci, Annabi Musa? Wannan murya Allah kenan? Maganar Allah kenan? A to mu ba mu yadda ba har sai mun ga Allah gaba da gaba ko kuma ido da ido. Wannan menene jama'a? Cin amana ce. Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula. Ya ku mu'minai, kar ku ha'inci Allah, kar ku ci amanar Allah, kar ku ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa takhunu amanatikum, in kuka yi haka sai zama kun ci amanar da Allah ya amince da ku. Jama'a, amana mafi girma da Allah ya taɓa baiwa wani ɗa daga cikin 'ya'yan Adamu ita ce Alƙur'ani. Wannan amana manzon tsira ya kwanta ya batta a hannun sahabbai, suka idar da ita, sahabbai tabi'ai suka idar, tabi'ai suka idar, har ta iso mana. Shine fa Allah yake ta gargaɗin mu, kar fa mu ci amanar Allah, kar mi wa Allah maguɗi, kan mi wa Allah cuwa-cuwa, kan mi wa Allah ha'inci, kan mu yaudari Allah Maɗaukakin sarki. Mecece yaudara Allah? Mu zo mu taru cikin masallatai, ɗakin Allah, mu ce za mu bi Allah, a karanta mana maganar Allah da maganar manzon Allah, mu je mu ce ba za ta yi wa aiki da ita ba. Mun ci amanar Allah, mun ci amanar manzon Allah. In muka yi haka, amanar da aka bar mana mun cinye ta. Sai mu saurari me zai biyo baya. Ba wani abu ba ne, shine kaskanci da wulakanci irin wanda Bani Isra'ila suka samu kansu a ciki. Yau jama'a ku duba, 'ya'yan annabawa ne, iyayensu da kakanninsu Allah ya turo su shiryar da mutane, amma sun fi kowa bata. Ku dubi wannan abu jama'a, iyayensu da kakanninsu suka kawo haske duniya, amma sun fi kowa bata. Ƙasa ce dazuzzuka ne, iyayensu da kakanninsu suka saru waɗannan dazuzzuka suka mai da su gari, amma yau ba Yahude bai da inda zai kwantar da fulo ya kwanta a duniya, hankalin shi a kwance, sai yana fargaba. Saboda me? Sun ci amanar Allah, Allah kuma ya sa amana ta ci su. Muminai, kar ku samu kanku a haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa antum ta'lamuna, a halin kun san cewa cin amanar Allah babu kyau, kuma cin amanar Allah na kai ga amana ta ci ku. Jama'a, waɗannan su ne ƙarshen ayoyin da ainihin za mu shigar dangane da gaban mu ta farko ta muƙaddiman nan ta Sahihul Bukhari, wadda wannan muƙaddimar tana ainihin ishara ne zuwa ga me? Aiki da Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar da Annabi ya bar sahabban akai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Na ce aiki da Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar da Allah ya bar ainihin Annabi ya bar sahabbai akai. Wannan shi yasa na rage aya guda daga cikin ayoyin da Malam Abubakar Muhammadu Gumi yake kawowa kullum ya zo zai fara karatun Sahihul Bukhari. Dama ayoyi biyu ne, an ji ta farko, aya ta biyu fa.